Ku ji da kyau. Hatsari biyu suka sake tunkaro wannan al'umma. Shine hatsarin 'yan maɗigo da 'yan liwaɗi. Kuma yanzu Turawa sun ɗauki manya-manyan matakai wajen tallata maɗigo da liwaɗi cikin al'umma. Na daga cikin hanyoyin ƙoƙarin nuna ma mutane cewa maɗigo shine mace da mace su auri juna ko su biya buƙatar juna, namiji da namiji su auri juna, liwaɗi kenan, ko su biya buƙatar juna. Ana so a nuna wa mutane su rinka ganin wannan su saba da shi har su daina ganin shi wani aibi. Kun san ɗan adam yana da wani duk abin da kake gani ko da yaushe, kullum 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 kullum, zai kai inda ko da mummuna ne zai daina tada maka hankali. Zan ba ku wani misali da dukkan ku za ku yarda insha Allah. Duk wanda suka yi kallon fina-finan Indiya, tun daga yarinta ake kallon fina-finan Indiya. Ba maki shekara aru-aru kana kallon fina-finan Indiya. Zai yi wahala, zai iya cewa watakila babu, zai yi wahala ko babu fim ɗin Indiya wanda za ka kalla wanda babu girmamar da gunki a cikin shi. Akwai? Ko akwai zai yi wahala. To lokacin da aka gwado gunkin nan, ya kake ji a ranka? Ha? Komai maka shi. Saboda me? Ka saba da ganin shi. An fahimta? Kaga gunkin nan a zo su yi mai wannan abin da suke haka, ko su zo su yi wannan abubuwan su haka, za ka ci ko a kai baka damu ba, saboda me? Ka saba da ganin shi. Amma kana ganin wani ya yi ma wani malami sujada, hankalinka zai tashi. Saboda me? Baka saba da ganin shi ba. To yanzu yana daga cikin tsarin da suka ɗauka. Duk wani fim da suke yi yanzu na Turawa, za a yi ƙoƙarin a saka 'yan lesbian a ciki ko kuma a saka 'yan luwaɗi maza a ciki. Kuma za a rinƙa yin 'yan ƙanana ƙananan bidiyo na talla da sahen nan ba an turo min guda, wanda a gwado namiji ne yana neman auren namiji. To yau da gobe in kuna ganin wannan, duk cikin seri sai a sashi wata ta auri wani, wani ya auri wani, ko wata ta auri wani, ko namiji na neman namiji, mace na neman mace, namiji ya sumbaci namiji, mace ta sumbaci mace. Yau da gobe kuna kallon wannan, za a wayi gari ‘'ya'yanku da ke tasowa, su dama sun taso ciki, za su daina ganin cewa wani aibi. Yanzu wannan yana daga cikin matakan da sosan gaske suke nan ga aiki da shi. Saboda me? Sun lura da cewa musamman ƙasashen musulmai, musulmai na ganin suna ƙyamar abun ne ya kasa karɓa hankalinsu saboda me? Ba su saba da shi. To yanzu ya za a yi a saba musu da shi? Shine a rinka sa shi cikin fina-finai da cikin 'yan ƙananan bidiyo da ababe na talla, har ya kai da mutum zai saba da shi. In ka saba, za a wayi gari ne za ka daina ganin komai. Bari in ƙara baku misali ne. Duk mai kallon fina-finai na Turawa, za ka ga cewa a yanzu ba ma sai fina-finan Turawa, a ƙasashenmu, don ka ga wuyan mace, wallahi komai ba za ka yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba ka ma ɗauki komai, ba ya bambanci da takalmi a wajen ba za ka shi komai ba. In ka ga damtsa, an ka ga hannun mace nan, ba za ka shi komai ba. In ka ga kwabrinta, ba za ka shi komai ba. Saboda me? Ka saba. Ka saba. Tare da cewa mace ta bayyanar da waɗannan ababe, wuyanta a hili, ko gashin kai a hili, ko karan hannunta a hili, ko kwabrinta a hili, wannan abu haramun ne da nassosin shari'ar musulunci. Amma a ƙasashenmu da yake an saba, an saba, an saba, har mutane sun daina ganin cewa ɓanna ce. Ba maki kai da ke cewa ma haramun ne a ƙwabrin mace, kai ne za a ce, wannan kuma daga ina yake, wani mutum? Kai ne za ka sa abun mamaki. Saboda asbaha al-munkaru ma'rufan. Mummuna abu an waye gari ya zan me? Ya zan kyaukyawa. Har wani idan ka ƙara ɗauka a ƙasashenmu, daga cikin ababen da yake munkar lala, wanda ya zama to ɗabi'a har dai an daina ganin shi, lalan namiji da mace zauna kusan juna. An waye gari in dai ba mutumin da yake mai addini ba da kamun kai, dan ka shiga taksi ko ka shiga mota ko ka shiga, da ka zo ka zauna mai ko a kai, mace ma ce in ta kana matsawa za ka ta wani mugun kallo. Idan me kuke kyamar mata? Kai gidan ku babu mace ne? Saboda me? Kwakwalwar ta lalace, sun ɗauke shi ba ko tare da cewa shari'a mene ne? Haramun. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai aure dan ka tsare kanka daga waɗannan fitintunu gaba ɗaya.
Musamman a yanzu da ake ɗaukar wani nau'i na wayar da kai, ko in ce lalata ƙwaƙwalwa ma, don ba waye kai ba ne, nuna musulmai cewa su daina aurar da 'ya'yansu mata sai su wuce shekara 18. A daina aurar da budurwa sai ta yi ba, a daina, sai a wayi gari waɗannan 'yan matan idan aka sa dokokin da suka hana su aure, idan suna da sha'awa kuma an hana ta aure, bi za ta yi? Ɗaya daga cikin ababe guda uku ne: ko ta rinka biya makanta sha'awarta da kanta, ko ta koma tana mai zina da maza, ko kuma ta nemi wata mace su ƙulla ƙawance su rinka maɗigo.